Hanyar samun kusanci da Allah ya danganta da ga mutum zuwa mutum. Kamar ƙoshi ne, wani sai ya ci abinci da yawa, wani kuma ɗan kaɗan. To, amma hanyar samun kusanci da Allah, babbar hanya shine ka so halittarsa. Ka so halittarsa, ka ƙaunace su, ka kyautata musu, ka tausaya musu, shi ya fi komai samun kusanci da Allah. Bayan wannan sai ya zama na kullum kana ganin girman abin da ya ma, ba kada ka kalli ƙanƙantarsa. Duk abin da Allah ya maka, ka nuna jin daɗinka da murna ka ko me ma. Ko be da ka ji wani abu, duk wani abu da ka samu, ka dinga ganin girman Allah ne maka wannan, ka nuna jin daɗinka da godiyarka ga abin da ya ma. Abu na uku kuma, ka nace da zikirin Allah. Kamar istighfar ne da muke yawan faɗa, kamar la haula wala quwwata illa billah, kamar amanar rasulu, kamar ran juma'a ta salatin annabi. Waɗannan abubuwan guda uku ba su da sama da su. Yawwa, sai dai kuma mutum ya nace da sallar farilla, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, da kora da farilla. Amma dai samun kusanci ga Allah kamar da annabi ya faɗa a hadisi shine waɗannan. Mafarkin sallah alama ce ta ibada, ma'ana alama ce ta yana da nagarta kuma yana yin abin kirki. Ɗayan uku ne: ko dai wato yana yin abin kirki, ko kuma ya yi wani abin kirki Allah yake so ya nuna masa, ko kuma so ake a nuna masa cewa ya tashi tsaye. Shi ne yasa wannan. Amma mafarkin kiran sallah, ko dai yana da nacin son ya je aikin haji, ko kuma yana da son wani alheri da ya kamata ya mai da hankali a kansa amma ya ƙi ya mai da hankalin, kuma yana son wannan alherin, ko kuma yana yin kira ne zuwa ga ya samu wata ɗaukaka da Allah zai bashi.
Malam,
Amma wannan maganar siyasa ba zai yiwu ya zama da mutane su dinga shiru.
Tunda ba su san ma, mutanen ba su san ma me siyasa.
Eh, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu. Yanzu misali kamar masu cewa ai wato ba wai manya ko kuma ba masu faɗa aji ko kaza, ai ba hankali ba zai karɓi wannan ba. A ce gari kamar Kano misali, a ce ba wani babba, ko kuma a ce ba wanda zai faɗa aji. Akwai, kamar yadda ma muka zance da wasu cewa yanzu misali, ai kaga Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya ƙara masa lafiya, kowa san a shekarunsa ya isa, a matsayinsa ya isa, a wadata, a komai ya isa yi magana. Daga zai iya magana, amma mafi yawan mutane in aka yi musu magana ba wanda suke so ba, suna yin rashin mutunci ko su zagi ko su cin zarafi.
Shine.
Daka da yawa masu faɗa a ji akwai su, masu jin ne suka yi karanci. Sannan kuma sau da yawa su 'yan siyasa ba abin da suke so sai a faɗi abin da ransu yake so. To kaga kamar yanzu misali irin Alhaji Aminu Ɗantata da wayansu dattawa, kaga sun suka yi magana, a ƙarshe zagin su za a yi, yaro ƙarami za a sa ya zage su. To shikenan sai a shiru, dan cewa su waɗannan ai dole suna buƙata wanda zai kare su. Kuma ba zai yiwu ka ƙyale kullum ana raba kan mutane, ana haifar da fitintunu da rigingimu a cikin ƙasa ba, dan cewar wani zai zage ka, ko dan wani zai ci zarafinka, ko dan wani zai zo ya sa yaransa su zage ka. Wannan da zai sa yaransa su zage ka, ko kuma su su zage ka dan su ji daɗi ko su samu kusanci, ba zai yiwu ba, tunda waɗannan manyan da ya kamata su yi magana, idan suka yi magana zagin su za a yi, ko a ci mutuncinsu, ko a sa wani je musu rashin kunya. To da haka tunda su ba za su iya ba, saboda me? Saboda mutuncinsu, waɗanda za su ce dole ne a yi magana. Tun ma farko kuskuren mutane suke zaɓa waɗannan mutanen. Duk waɗannan da ake zaɓa ba su suka dace a zaɓa ba, tsakani da Allah. Saboda me? Saboda ba sa taimakawa tarbiyya.
Gaskiya ne.
Ba sa taimakawa ci gaba na al'umma, suna taimakawa kansu ne da bukatunsu. To kuma dan kawai wani zai shiga radiyo ya zage ka, ko zai sa yaransa su zage ka, ko kuma zai shirya ƙarya, ko kuma zai zo ya biya kuɗi, na ba shi ne mawani ba. In ya zama da za mu dinga jin tsoron mu faɗi gaskiya, ashe kenan mu ba malamai ba ne kenan.
Gaskiya ne.
Yau ba shi malami ba shi da gefe. Yau ba shi da gefe, ba wani gefe, dan annaba ba zage su ba.
Shikenan.
Har kashe su ma an yi.
Sarki.
Yauwa, da haka amma abin da muke so a gane, a daina cewa wai ba manya ko kuma manya ba sa magana. A'a, manya suna nan, muna da su dattawa da yawa masu mutunci, masu nagarta, kamar da muka yi misali da Jami'in Ɗantata. Ai kaga ko rigima ce ta taso, Zai sa kuɗinsa ya raba rigima.
Sosai ma kuwa.
Ya kawo kwanciyar hankali, kuma ko wata matsala ce ta taso zai zo ya shiga. To amma yanzu yanda mutane ba sa jin kunya su ci mutuncin wani, to yaushe ko mutum zai je shi babban mutum, mutum ya tsufa, ba abin da baya so irin hayaniya da zagi.
Sosai sosai.
To ka zo wanda ubansa ma ka girme shi kila, ko ka yi kaka da shi, ko ka yi kaza, to zai dan me zai je magana? Ka gani, da haka akwai dattawa da za su iya magana, amma suna jin tsoron kada 'yan siyasa su sa a je a zage su ko a ci mutuncinsu. To mu kuma a matsayinmu na malamai, babu yadda za a yi mu zo mu ki faɗa gaskiya an tambaye mu.
Gaskiya ne.
Kuma babu abin da zai sa mu ji tsoron mu faɗi abin da muka imani da shi saboda ko wani zai zage mu, ko zai sa a zage mu, ko wani zai je ya zage mu don ya samu kuɗi, ko zai zage mu don ya samu kusanci da mutane, ko ya zage mu don ya burge. Mun san duk wanda ya zage mu ya saurari sakamakonsa a wannan duniya kafin ya je lahira. Ni ba na jin tsoron zagi sam, ko ba ya firgita ni. Dinga yin haƙuri. Ya san da yawa mutane suna jin ba daɗi cewa wai don me aka ce kaza.
Gaskiya ne.
Eh, ba zai yiwu kawai mutane su yi abin da suka ga dama ba, kuma shi kenan wai ba mai magana. Inda da hali a duk waɗannan da ake zaɓe-zaɓen, ai da duk ba su yi kamata a zaɓa ba. Har yanzu mutane kishin ƙasarsu da al'ummarsu ba su kai gare shi ba, saboda za su yi ƙorafi kan halin da ake ciki, amma kuma a gobe sai su zo su sake faɗawa. Da haka ku yi haƙuri dan an zage ni. Ni dan an zage sama da Abubakar Gumi ce duk wanda ya zage ni kada wanda ya rama. Shi ne. To mai misal, to ai duk wanda ya zage ni kaga ya tabbatar min da cewa bai isa komai a wajen ba.
Gaskiya.
Da shi da mai gidansa da uban ɗakinsa da kowaye, ni a wurina duk wanda zai ci zarafi na, to na san cewa ba mutum ba ne, bai isa ba.
Sosai ma.
Ni ko bai san ba shi amsa ba.
Gaskiya ne.
Ko bai san rama ba. Yau ba kawai na san cewar lokaci zai zo da zai kaskasta.
Sosai ma.
Komai daren daɗewa.
Insha Allah.
Ko yana so ko baya so.